Tijjani Asase ya aika babbar wasiƙa zuwa ga 'yan midiya. Rikici ya kaure tsakanin Sista Zira da wasu 'yan TikTok. Labari da ɗume-ɗume a halin yanzu ne fa za ku da cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan Kannywood, wato Tijjani Asase, ya aika babbar wasiƙa zuwa ga 'yan midiya, inda ya fara da cewa alhamdulillahi, Allah ya kawo shi lokacin da zai fito ya bayyana abin da ke cikin ransa, inda ya fara da cewa a gaskiya ya kamata 'yan midiya abin da suke su ci gaba da yi a kai, amma dai akwai gyararraki a ayyukansu, inda ya lissafo manya-manyan masu kawo labarai irin su Abis Fulani da kuma IB Jalo, inda ya ce fa suna kawo manya-manyan labarai amma kuma akwai gyara a aikinsu. Sannan fa ya ƙara da cewa akwai waɗanda suke musu hassada, ya kamata hassadan nan fa waɗanda suke musu na gefensu ne suke musu, don haka to su dinga kula da su. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don mu samu sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na zo da 'yan saƙo ne guda biyu da nake so in yi musamman akan matasa masu amfani da social media. Ina son faɗi wasu abubuwa wanda daga zuciyata. Akwai abin da kar ka zauna kana ganin a wani abu na baki na mutum a zuciyarsa. A'a, abin da kake fahimta to ka fahimtar da mutum. Ya ma ba haka ba ne zai sanar da kai ba haka ba ne, sai zuciyarka ta kwanta. Ina so in miƙa gaisuwa ta ga shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai rahama kabarinsa. A wannan gabar ina so in yi magana akan wannan gabar, amma barin je gaba sai in yi magana akan gabar rasuwar marigayi shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Magana da nake so na yi a cikin rayuwa, majority arewacin Najeriya mun samu wata matsala ta ciwo da yake neman ya addabe mu, daga kan social media zuwa zamantakewar siyasa zuwa rayuwa ta mu'amala. Kowanne bawa da kake gani, Allah ne ke ba shi abinci, kuma kowanne bawa da kake gani, Allah ya kaddara rayuwar abincinsa. Kuma idan abincin nan ya ƙare, to lokacin ƙarewar abincin ya riga ya ƙare. Idan shan ka ya ƙare, idan tafiyar ka ta ƙare, idan baccin ka ya ƙare, idan komai naka, akwai iya adadin da wannan abun iyakacinsa za ka yi, za ka koma ga Ubangijinka. To don haka wani ba zai taɓa samun rabon wani ba, wani kuma ba zai taɓa samun arzikin wani ba. Kuma wai shine Hausa suke cewa wai rabon tsuntsu baya hawa sama. Abinda Allah ya kaddara naka ne, naka ne. Amma muna da wani ɗan ciwon hassada da in ba mu cire shi ba zai dinga bibiyar mu yana damu. Ni mutumin jihar Kano ne. Kowane irin mutum ne Allah yi arzikinsa akwai a Kano, sai ya zo ya ci. Idan ma ba a bani ba, in ba a baka ba, ni ba za a bani ba, saboda rabon naka ne. Babu wani mutum da ya isa ya ci rabon wani. Ka zo kana tunƙawon cewar a ai sai ɗan Kano in ya samu abu sai dole sai ɗan Kano, in ɗan Jigawa ya samu abu dole sai ɗan Jigawa, idan ɗan Gombe ya samu abu dole sai ɗan Gombe. A'a, ba haka rayuwa take ba. Kowa da irin arzikinsa, kuma da kowa da yadda Allah ya haɗa arzikinsa. Idan da haka ne, da sai a ce duk al'umma kowa ya zauna a garinsu, kar ka je ko ina. Wanda suke tafiya Lagos nema abinci, kar su je, su dawo garinsu su zauna. Wanda suke tafiya Port Harcourt, Calabar, kar su je ko ina. Wanda suka tafi Egypt, suka tafi ina, duk kar su je, su dawo, kowa ya rayu a garinsu. Amma kowa da inda Allah ya tsara masa rabonsa. Amma babban matsala ita ce da take addaban mu, kuma problem ɗin mu yi ƙoƙari ba mu gyara ta, majority hasada. Akwai mutumin da social media yake yi, kullum yana kuranta mai gidansa, kullum yana kuranta mai gidansa. Idan ba a yi wasa ba, wani mutum zai zo daga wani garin ya fi shi more wannan mai gidan nasa. Allah ya abincin wannan mutumin a nan, kuma zai zo ya ci wannan abincin haki. Gogewarka da abin da kake yi a social media, gogewarka, akwai wasu abubuwan arziki da suke yawan zuwa, za ga suna bullowa ta ko'ina, ba lalle ilalla sai garinku ba.
Wani lokacin ɗan garin ku baka burge shi, wani lokacin ɗan unguwa kuma ba burge shi kake ba, wani lokacin ɗan wani gurin ne zaka ga yana burge ka, yana baka sha'awa, wanda ba garin ku ɗaya ba. To majority muna rayuwa akan hasada. Musamman akwai abubuwa da yawa da suka faru. Bari mu fara da jihar Kano. Lokacin da Aisha Humaira ta je zaɓe, an tada hargitsin cewar ita ba 'yar Kano ba ce. Wasu suka ce ba za a zaɓe ba, aka nemi a wulaƙanta ta. Amma me wasu mutanen suka dage, suka sai mata mutuncinta, kuma suka sai mata darajarta, kuma hasiyar ce zaɓe. Ta rayu, ta rayu a Kano ne, ta rayu ta zaɓi rayuwarta a Kano ne. Allah ya da arzikinta a Kano, Allah ya da abincinta a Kano. Ka isa ka zo ka raba ta? Allah ya haka, Allah ya tsara mata lissafin. Mutum nawa ne zaka gani sun bar gari daga garinsu, kuma ga inda arzikinsu yake? Musamman kamar mai gidana, shi ai asalin shi ɗan Katsina ne, ɗan Kahutu ne, amma ga inda Allah ya arzikinsa a Kano. Ga ƙosan waƙa, asalinsa ɗan Katsina ne, amma ga yadda Allah ya arzikinsa a Kano.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine rikici ya kaure tsakanin Sister Zera da wasu 'yan TikTok bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu ne suke ta trending a cikin TikTok, inda muka hango rikici fa ya kaure tsakanin Sister Zera da wasu 'yan TikTok bayan da Sister Zera fa kowa san 'yan wace ƙadiriya ce, ko kuma dai ya san kowace 'yar jam'iyya ce, inda fa kowa dai ya san Sister Zera halattacciyar 'yar Shi'a ce. To fa bayan mutuwar Baba Buhari shine ta fito fa take wani bidiyo inda take dariya, sannan kuma take cin kaza. To aka hakan ne dai mutane da yawa suka fito suke ta zazzaginta a TikTok, inda suke magana akan cewar gaskiya Sister Zera ya kamata hukumar jihar Kano ta kama ta ta hukunta ta, domin kuwa abin da take ba abu ne mai kyau ba. Sannan fa wata ma baiwar Allah inda ta fito ta zazzagi iyayenta ciki da bai. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wai to kawai kana tunanin idan kai ka fito ka ce ni na yafe ma Buhari, ni kuma na fito na ce ban yafe ba, kuma Allah ya bi min haƙina, shi kenan kawai sai Allah ya yafe mai? Kai da ka ce ka yafe mai, kai kaga zaka iya. Ni da na ce ban yafe ba, ni na ga zan iya. Kun fahimta? Ya mana wal in dai zan iya yafe mai Yazidi da Muawiya, to zan iya yafe ma Buhari. In dai zan yafe mai Yazidi da Muawiya wanda suka taɓa jikokin manzon Allah, to zan iya yafe ma Buhari. Ku gane. Wallahi yafe ma Buhari, to zan iya yafe ma Yazidi da Muawiya. Kun gane? Kan wani ya ƙara zuwa yana ce mu wani wai saboda 'yan Najeriya sun ce sun yafe. To ai dama 'yan Najeriya kaman kaji suke. A watsa musu gero su tafi su dinga takura. Haka 'yan Najeriya suke. Nakan kasa bambance tsakanin 'yan Najeriya da, kun fahimta, wallahi. Sannan ni to wai idan wai mutum ya fito ya ce wai zai yi ma 'yan Shi'a raddi akan wannan abun, ta ina zai fara? Lokacin da Buhari ya yi abubuwan da ya ka fito ka yi mai magana, ko kuma tsoron shi kake ji? Oke, mu ka raina ko mu ka raina. Mu yanzu murna faɗi ɗaya da muke shine wanda yake tunanin ba zai mutu ba, wanda yake sawa a kashe, yau shi ma ya mutu. Zai je can zai haɗu da duka wa'inda ya sa aka kashe, zai haɗu da su dukansu. Yauwa, a can ne mai tantancewa zai tantance. Wani abun ma sai mun ƙara samu ma, wallahi, saboda Allah ya ƙara mu annabi daraja. Wani abin sai dai kawai mai shiru, wallahi. Wallahi ƙarya ne. To dama ni na gaya ne dan ko ka yadda da ni ko ka yadda da ni, ko ki yadda da ni ko kake yadda da ni, oho, can ta matse muku. Abu ɗaya ne, wanda ya tafi bai dawowa. Wallahi shawara ta rage da ɗan guntun Kaduna, shine nan shawara ta rage a gare shi. Yauwa, yanzu shawara ta rage gare ka. Kasancewa wallahi wanda ya tafi bai dawowa. In ka tafi ka tafi, sai dai kuma kawai a jira a tashi a kiyama. Amma duk abin da mutum ya shuka, wallahi sai ya girbe shi. Yauwa, mu dai babu abin da za mu ce, sai dai duk abin da ka shuka Allah ya baka ikon girba.
To Sister Zera, wannan bidiyon naki ne don uwar babanki, don uban da ya ɗaura uwarki aure sau 10. Wannan bidiyon naki ne don matse matsin uwar babanki. Na rantse da Allah, Sister Zera, zaki ci ubanki. Sister Zera, ba a same ki an zane ki ba ne don wuyan uwarki.
Dan madaurin auren babaki. Ke kukan mutuwa kike yi wa wannan abu? Mutuwa kike yi wa wannan abu? Duk da na san kaf cikin danginku, kaf cikin zuriyar ku ba za a ce wai ba a taɓa muku mutuwa ba, kun san zafin mutuwa. Amma don ubanki wai sai ki ringa wai ihu, kina murna, kina dariya, wai Buhari ya mutu. Ba dole a ringa kashe ku kaman karnuka ba? Ko da wannan masifar aka ƙyale kuma, ai dole ma ku ji jimami. Kuna yawo da kafafun ku tattaki tattaki tattaki. To ko da wannan bala'in aka ƙyale ku, don wannan babban bala'i ne. Ku ringa yawo da kafa babu takalma babu menene, wai ku wai ziyara ko ka menene ake ce mishi. To ko da wannan aka bar ku, na rantse da Allah su zira kun shiga uku. Mutsiyatan Allah ta'ala, wanda Allah ya ɗaiɗaice muku albarka, wanda Allah ya sa ba za ku ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama dan ba ku ƙaunar shi. Dan ku duk wanda baya ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, billahi lazi ba zai gan shi ba. Na rantse da Allah, in an taba ku ku ce ku masu ilimi ne. Ina ilimin yake? Ni dai a nan wallahi ban ga ilimi a nan gurin ba. Dan mutum ya mutu wai ku ringa kuka mutu, wai Allah ya ji kanshi, Allah ya kara masa nauyin kasa. To Allah ba zai kara masa nauyin kasa ba, sai dai ku Allah ita jibga muku nauyin kasa da bala'i da masifa akan ku. Na rantse da Allah, dan wannan ma an bar ku da masifa, an bar ku da bala'i, tunda ba kwa san fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da duk wani mai san Annabi Muhammad, billahi lazi ba zai fito irin wannan abun ba, in ga ya muku, na rantse da Allah, saboda ku takwalai ne. Duk cikakken musulmi wanda ya san eh mutuwa tana kan shi kuma shi ma zai mutu, na rantse da Allah ba zai yi irin wannan jahilcin da kuke yi ba. Ba dole a ringa kashe ku kaman karnuka ba. Ina ruwan Buhari? Dan billahi lazi ni yanzu a ce soja ce, na rantse da Allah aban bindiga, idan ba na ringa bi ina harbe ku ba, Allah ya tsine min albarka. Billahi lazi sai dan buzun ku da dabbai zan yin kakashe tsinannun, kakashe mutsiyata, tunda ku ba 'ya'yan arziki ba ne, ba 'ya'yan tsiya ba ne. Shegiya mutsiya ce wanda Allah ya tsine miki albarka, ki kasa a duniya, ki kasa a lahira, tunda ba ka san fiyayyen halitta. Ai ke ba masoyi, ke dole ne ke aladiya ce ke. Na rantse da man ki ringa murna, ki ringa murna, kina wai cin kaza, wai kina murna wai Buhari ya mutu. Da yake Buharin shi sa'an ki ne, sa'a Buhari ai ba sa'an ki ba ne, ba sa ke wani dangin kuma. Billahi lazi Buhari ya fi ƙarfin ku, na rantse da Allah. Kin ji yan iska shi ba dole sojoji da yan sanda su ta kashe ku kaman kajina ba. Dan billahi lazi kaman kaji ake kashe ku, kaman dabbobi, kaman alade ake kashe ku, tsinannu, saboda kun cancanta a ringa kashe ku din, saboda ku tsinannu ne. Wane ne ya halici Imam Husaini ɗin? Wane ne ya halice shi? Ba Allah ba ne ba? Ba Allah ne ya halicce shi ba? Sannan amma ku ce wai kun fifita wai Imam Husaini wai da manzan Allah wanda aka yi duniya domin sa, lahirar domin sa, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dan duniya nan domin sa aka yi ta, lahirar nan domin sa aka yi ta, kuma arzikin sa muke ci. Kuma duk wanda kika ga yana ƙaunar Annabi Muhammad, to arzikin sa yake ci, na rantse da Allah. Dan ku wanda baya ƙaunar sa, ai mu ba ma ƙaunar sa. Wawiya, aladiya, dabbiya, karfiya, wawiya. Ke da baki san abin da ana fasa miki kai, ana Sister Zera, Sister Zera, wai kina wani kafafa, kina faɗi ko mahaukaciyar banza, mahaukaciyar wofi. To in Allah da mutuwa nan zaki ganta akan ku. In Allah ya da, billahi lazi mutuwa nan sai kin yi kuka da idanun ki, Sister Zera. Ai da mahausa sun ce in ka san bakin wani, wani baka san bakin sa ko ba. To na rantse da Allah, Sister Zera, sai kin ci ubanki. Wallahi Sister Zera, sai kin yi ladamar wannan abubuwan da kike. Sister Zera, ni da ke nake, don ubanki ki fito mu gwabza da ni da ke, dan ni na fi ƙarfin ki. Billahi lazi sai dai na yi da gyatuminki. Wallahi sai na ci ubanki, Sister Zera, in kika kuma kafa hoto kika ringa cewa wai kina zagin Baba Buhari ya mutu, kina mura. To ku bar mutum ya ji da abin da yake ji mana. Ku bar mutum, tunda shi da ya riga da ya huta. Kuma in Allah da mu muna jaddada rahama ne, muna jaddada mashi ne da samun rahama. In Allah ya yarda Baba Buhari ya dace. Kuma in Allah ya yarda duk wani wanda yake neman mashi mugun alkaba'i, bi jahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai dai ya sauka a gare shi. Billahi lazi mu mun ji mun gani, muna bayan Buhari. Tunda ku tsina nuna, ta ina za ku bi ma bayan Buhari, tunda ku tsina nuna? Saboda an kakkashe ku da yake shi yasa a kashe ku don kutumar uban ku. Ba dole a kashe ku ba? Mutsiyatan Allah, mutsiyatan gobe. Kun ɗauki da bakar fuska ta ku, kun ɗauki wani kaya baki kuna yawo da shi, da yake ku takwale ne, wawaye ne. Ai ni billahi lazi da za a bani bindiga, idan ba kan mai uwa da wabi zan ringa muku ba, Allah ya tsine min albarka. Ku tsi da kwarkwatan ku, sai na ci macin da ya dora uwar ku aure. Tsinannin Allah ta'ala, dan ana bakku ne, 'ya'yan akuyoyi, 'ya'yan dabbobi.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa Tijjani Asase ya aika babbar wasiƙa zuwa ga 'yan midiya bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan Kannywood, wato Tijjani Asase. A yau Allah ya bashi iko ya fito ya tofa albarkacin bakinsa akan waɗanda suke kawo labaru cikin midiya, inda fa ya lissafo irin su Abis Fulani da kuma Aibi Jalo, inda fa ya ce a gaskiya suna kawo labarai masu kyau, amma ya kamata su ƙara inganta labaransu. Sannan ya ƙara da cewa fa ya kamata su dinga duba waɗanda suke kusa da su.
Domin kuwa fa na kusa da su sai ne suke so su cuce su, cewar Tijjani Asase. Sannan kun ji cewa rikici ya kaure tsakanin Sista Zera da wasu 'yan TikTok bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu ne suke ta trending, inda muka hango wannan shahararriyar 'yar shi'an nan, wato Sista Zera, ta fito tana dariya akan mutuwar Baba Buhari, har take yanka kaza ma, ko kuma dai muka hango ta dai da kaza a hannunta inda take ci. To akan wannan faifan bidiyo da Sista Zera ta saki a shafinta na TikTok ne fa mutane da yawa suka fito suna alawadai da ita, inda mutane suke magana akan cewar ya kamata hukumar jihar Kano ta kama ta ta hukunta ta, domin kuwa fa wannan izgilanci ne. Har muka hango ta baiwar Allah inda ta fito take ɗuɗɗura mata ashar, ta zagi iyayenta ciki da bai. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.